Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A ƙoƙarinmu na ci gaba da fassara kimiyya da fasahar zamani daga yaren Turanci zuwa Hausa, a yau ma insha Allahu mun zo muku da wani sabon darasi ko sabon bidiyo wanda zai nuna muku yadda za ku ninninka nau'in manhaja sau biyu a cikin waya ɗaya. Ina nufin kamar WhatsApp kamar da shi guda biyu yayin da kake son ka buɗe WhatsApp biyu a cikin wayarka ba tare da ka ɗauko GB WhatsApp ba. Kun san GB WhatsApp na da 'yan matsaloli domin ya kauce ma ƙa'ida ta kamfanin shi mai WhatsApp ɗin. GB idan mutum na amfani da shi yakan ji daɗinsa ne idan bai karya dokokin da ƙa'ida suke akan ainihin original ɗin wato WhatsApp ba. Misali, kamar in kuna iya tunawa, GB akalla za ka iya tura mai fiye da mutum 20 kai forwarding ɗin messages, ma'ana za ka tura mai fiye da mutum 20 saƙo, wanda ga ainihin original ɗin WhatsApp wanda kamfani ya yi iyaka ka tura ma mutum biyar. To idan kana son ka ji daɗin GB, idan mai saurari na biye da ni, in kana son ka ji daɗin GB, to za ka ji daɗinsa ne yayin da wato ka bi wannan ƙa'idar. Duk da cewa GB kana iya tura mai fiye da mutum 20, kada ka tura adadin nan da ake turawa ga ainihin original. To a nan ne za ka ji daɗin GB ba tare da sun suspending ɗinka ba, ko kuma in ce sun yi banning ɗinka ba. A taƙaice dai na ɗan kawo wannan bayani ne domin wani bai san menene bambanci tsakanin GB da su ba, baya ga kyakkyawan themes da kuma wasu tsare-tsare da yake da su. To akwai abubuwan da zaka ji daɗin su a GB, amma idan kana son kada WhatsApp su baka matsala, to abin da fi dacewa shine ka yi hankuri, ka jure, ka bi ka'idar da ko a original kake, to wannan ka'idar ita ce a can. Amma abin da nake nufi a nan, baya hana ka canza themes, ka canza kaloli, duk wannan ba su cikin ka'idar da in ka saba za su yi banning ɗinka ko su yi suspending ɗinka, ma'ana su kore ka, ba za su yi wannan ba. Amma idan ka ce za ka wuce wannan ka'ida, to wannan nan ne kake da matsala. Ko kuma irin tura abin da ya wuce MB 95 haka. Da ka'ida original WhatsApp, idan zaka tura ma wani wani abu na bidiyo ko file wanda kake so ka tura mai, idan ya wuce MB 100 ba zai tafi ba. Amma a GB zaka iya tura fiye da wannan. To in kuma ka kuskura ka biye ma daɗin GB kana tura ire-iren waɗannan, to zaka fuskanci matsala ta yadda wato za su iya suspending ɗinka gaba ɗaya, ko kuma wato su dakatar da kai na ɗan wani lokaci, daga baya sannan su buɗe ka. Saboda haka dai sai a ƙoƙari a kiyaye. To a taƙaice dai wannan application da nake so mu nuna muku yadda zaka ninninka kowane irin manhaja da take cikin wayarka, ka ninninka ta kusan so biyu ko kuma so uku ko makamancin haka. A taƙaice yanzu kamar kun ga wannan Facebook, ina iya ninninka shi so biyu. Business ɗin nan ina ninninka shi so biyu. Quick Edit ɗin nan ga sunan, Vidmate, duk waɗannan abubuwa, mafi yawa application ɗin da a cikin waya za su iya ninninkuwa so biyu in dai application ɗin nan downloading ɗinsa aka yi, ba ainihin cikin waya yake ba. A taƙaice wannan sunan application ɗin za mu amfani da shi shine Dual Space. Zan ajiye link a ƙasa wanda mutum zai shiga don ya danna yayin da zai wato ainihin yake son ya ɗauko wannan manhajar. Zan ajiye link a description ko kuma a comment ɗin farko idan kana kallon wannan a ainihin YouTube channel ɗinmu. In kuma kana kallon sa a website ɗinmu ne, to ka duba a jikin wannan posting ɗin. A jikin wannan posting ɗin za ka ga inda aka rubuta download, sai ka danna, zai kai ka kai tsaye zuwa ga Play Store, sai ka yi download ɗinsa. Kafin mu tafi, ga sunan yadda application ɗin yake, kun gan shi nan, Dual Space. Haka za ka yi sai ka danna. Amma kamar yadda nace, zan ajiye link ɗin da abin da in kuka kula kun ga akwai su da yawa, amma kun ga wanda muke amfani da shi. A taƙaice dai zan ajiye link ɗin da za a download domin sauƙin fahimta. To kai tsaye sai mu shiga cikin wannan ainihin application ɗin na Dual Space. Muna shiga, kun gani, idan kuka duba ma automatically shi wannan tallace, ku haƙuri ku ƙyale ta tallace. Wannan in kuka kula automatically ya ninninka waɗannan application ɗin. Kun ga wannan Facebook ya mai da shi guda biyu, ga wannan ya mai da shi, ga wannan, ga wannan, wannan ma kun gani ko? To bari in shiga nan wurin plus ɗin nan gwada muku yadda ake lillinka. Idan ka buɗe application ɗinka ka shigo nan, sai ka danna wannan alamar ta plus. To sai ka zaɓi. Kun ga yanzu ga sunan ya bamu ko waɗanga recommended ne. To mun riga in kun kula akwai su dama ciki, don haka waɗanga su ne babu. To bari mu gani mu nuna muku wani abu wanda za ku amfana. Yanzu bari mu zaɓi ko Chrome, ga ta nan. Kun ga Chrome, ga ta ko? Ina taɓawa za ku ga nan ya canza, nan ya dawo kuma green haka. Sai ku gani, kun gani? To sai ka koma taɓa nan. To.
Yanzu zai cloning. To yanzu ga tallace, ko haƙuri, kun san application din suna da tallace-tallace, shi yasa ba na jin daɗin aiki da su. Kusan wata tallace-tallace din ba su da daɗin kallo saboda irin yanayin tsirecin da mata suke sa da shi. Ko haƙuri. A yauwa, to kun ga Chrome ta dawo ku. Kun gani? Kun gani? Bari mu koma shiga nan, kuma dannawa. Bari mu kuma zaɓo wani abu. Ga wannan, kun ga Color Note nan ko? To bari in danna shi. Kun ga nan ya canza ko? Sai ya kuma taɓa. Kun ga ya shigo ko? Kun gani shi ko? Kun gani? To bari mu koma danna ya kuma zaɓo wani kala. Bari mu gani. Ga Easy Note ɗin nan, kun gan shi ko? Kun ga Easy Note? Kun gani? Don haka ko can Easy Note ya yi. Kun gani ko? To yanzu idan ka hito nan, za ku ga duk waɗannan abubuwan muna da su a cikin ainihin wayanmu. Ga Color Note ɗin nan, ga Easy Note ɗin. To kuma cikin wayar har yau in na shigo nan Dual Space kuma zan cin musu. Ina fatar mai kallo na ya fahimci hikimar da take cikin wannan application din. To wataƙila wani ya san da wannan application din. To amma wannan dai shine amfanin wannan application din. Sai ka ninninka account biyu. Kun ga akwai wanda ke so ya buɗe wato Facebook guda biyu cikin waya, amma bai san yadda za shi ba. Shi na da Facebook, wani sai ya ɗauko Lite da wanda ba Lite ba, kuma wani a duk sun yake amfani da wanda ba Lite ba, ko kuma duk Lite yake so ya amfani. Ala kulli halin, kowane application ka ɗauko ka sanya a nan, in ka shiga cikin Dual Space ya buɗe maka, sai ka danna wurin plus ɗin nan. Daga nan sai ka zaɓi shi wannan application da kake so ka ninninka, za ka ga ya hito. Yanzu ga PicsArt nan, kun ga PicsArt? Bari mu koma ƙarawa, za ka ga ta fito yanzu. Kun ga PicsArt ta fito ko? Yawwa, to haka abin yake. Ina fatar ɗan uwa wato an fahimta kuma an ji daɗin wannan. Idan haka ne, to ku biyo mu a cikin sabon shirarwan da za mu yi muku. Kuma idan baka rijista a cikin website ɗin mu ba, kamar da muka gabatar, ka danna lodachat.com, www.lodachat.com, sai ka yi rijista kamar yadda ake yi a Facebook: sunanka, lambar sunanka, email address da password ɗinka. Shikenan, sai ka sa. Insha Allah daga nan duk lokacin da muka yi wasu sabon shirarwa za ka gansu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.